Manil mala'ika, suwaye mala'iku? Wannan tambaya ya kamata a ce kowane musulmi ya san cikakkiyar amsa ingantacciya, gamsasshiya wanda zai bayar. Al mala'ikatu alamun ghaibiyyun. Mala'iku halittu ne, talikai ne waɗanda suke a fake, gaibu kenan. Ma ghaba an ilmika, abinda ya faku daga iliminka da saninka, baka san ya yake ba, baka taɓa taɓawa ba, baka taɓa jin kamshinsa ba. Kaga wayannan sense organs guda biyar, duk abin da baka da hujja na ɗaya daga cikin su, kaga gaibu ne a wajenka, sai abin da an sanar da kai. Khalaqahumullahu li ibadati. Dalilin da Allah ya halicci mala'iku su ma dan bautansa ne. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturu. Dare da rana mala'iku cikin ibada suke, cikin tasbihi, cikin hamdala. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Haka suka ce wa Allah, ga mu nan muna maka tasbihi, muna yabonka, muna gode maka, muna tsarkake ka. Ba sa sabo. Sannan kuma duk abin da Allah ya umurce su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba sa sabawa Allah, duk abin da Allah ya umurce su suna yin wato abin da ake umurtan su da shi. To wayannan fa su ne mala'iku. Kullum ana ba mu labarin cewa akwai mala'iku waɗanda suke kula da ayyukanmu na dama da hagu, ayyukan alheri da ayyukan sharri, na zunubi, na lada. Akwai mala'iku masu rubutawa. Akwai mala'ika wanda yake saukarwa annabi wahayi, mala'ika Jibril. Akwai mala'ika wanda yake kula da ruwan sama. Akwai mala'ika wanda zai busa ƙaho. Akwai mala'ika wanda yake ɗaukar rayukan bayi. Akwai mala'ika mai kula da gidan wuta. Akwai mala'ika mai kula da aljanna. Akwai mala'ika mai kula da duwatsu. Duk ga sunan sunayen su muna ji: Malik, Ridwan, Jibril, Israfil, Mika'il, Malakul Maut. To kun ji dai su, Allah ya halicce su ne dan bauta. Saɓanin waɗanda suke cewa ai mala'iku mata ne. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Suka sanya wayannan mala'iku, suka maida su waɗanda suke gun Allah mai rahama a matsayin mata.